Wai yau wani mutum dan rashin kunya, dan bai san kunya ba, yana maƙaryaci lamba ɗai. Wai ya fito ya kafa kamera ya ce wai maganan sufaye ɓatattu ne, ra'ayin Ismail Garba ne, sun bara da shi. Kai awa banza da yuhi. Ai ne na daɗe da barra da ku ni kaina. Ina ni ina ku marasa aƙida, maciya amanan aƙida, azzalimai, maciya amanan Fadima Zahra. Kun yi tanazul akan aƙida, kun sai da aƙidan ku ga siyasa. Ina ne ina ku?
Wannan magana muna barranta da ita.
Idan ka bar'anta da ni, kai awa banza da wahi. In Allah yana tare da ni fa nema. Waye kai? Sannan wannan yana nuna kai maƙaryaci ne, dajjal, kazzab. Duk baƙin rawani ka kai dajjali ne. Ka azo baƙin rawani dan baka san Allah ba, baka san kunya ba. Wai ka ce wannan ra'ayina ne. In dai ka aihu, ka zo ka karyata wannan maganganu, ka ce babu su. In kai ɗa ne, ka zo ka karyata wannan maganganu. An daina yaudara. In ba ka shi'an ka batta. Kuma muna tahaddin duk ɗan shi'a wanda yake jin Ahmad Tijan daidai yake, to in ɗa ne ga ubanai, ya fito ya ce ya bar shi'a ya karɓi ɗariƙa. In dai ɗa ne ga ubanai, ba shege ba ne shi. Mayaudara kawai, 'yan siyasa mace amana Allah. Kun zalunci ƙadiyan Fatima, mazlumiyatu Fatima Zahra. Kuna ɓatar da mutane da sunan wahada, da sunan a zauna lafiya. Me zaman lafiya akan mudahana, akan bata? Hanyar bata, bata guda ce, hanyoyinta daban-daban ne. Yadda mutuwa kwara ɗaya ce, hanyoyinta daban-daban ne. Yadda Ibn Taymiya ya ɓace akan ƙin bin ko gaba da manzan Allah da iyalan gidansa, haka Tijjani ya ɓace akan kiran wulaya ga kansa, ba ga iyalan gidan manzan Allah ba. Na ce Shehu Ahmad Tijjani bai cikin a'imma al-ma'asumun ƙwara 14 waɗanda annabi ya ce bin su shirya ne, bai ciki. Wa ya ba shi daman ya zauna a zawiya, ya ƙirƙiri ɗariƙa, ya sa a mai mubaya'a, ya kamfaci miliyoyin al'umma, bai gwada musu iyalan gidan annabta ba, bai gwada musu sahibul asr wa zaman ba, arwahuna lahul fida, har a samu wani banza da yuhi ya ce muna wai dan me muka ce ɓatace ne? Idan irin wannan ba ɓatace ba ne, a duniyar musulunci wane ne ɓatace? Sannan ruɗu da ke zo musu, wai ai sharifi ne. Haba! Akwai wani malami, Almala Muhsin Kashani, yayi wani waƙa yana cewa: izal alawiyyu taba'a nasibiyan limazhabihi fama huwa min abihi, wa kana al-kalbu khayran minhu haqqan li'anna al-kalba tab'u abihi fihi. Almala Muhsin Alkashani ridwanullahi alayhi yake cewa iza alawiyun, in ka samu ba alawiye sharifi, ta ba a nasibiyan, ya bi ba nasibi, ya bi Maliku ko Ahmadu dan Hambali, kaji ba, yace li mazhabihi, ga mazhabatai, fama huwa min abihi, wannan ba alawiyan ba dan ubansa ba ne. Wa kana al-kalbu khairan minhu haqqan, yace wannan mutumin, wannan ba alawiyan, kare ya fi shi. Yace dan me? Li'anna al-kalba dabu abihi fihi, dan shi kare ai ɗabi'ar baba ne ya kai. Kai da ka bar gidan babanka ka kama Maliku a mazhaba, ka kama Ash'ari a aqida, kake cewa kai ba alawiye ne. Me sharifantakan ta amfana mai a wannan nahiya din da zai ɗauki wulaya uzuma ya azama kansa? Wa ya bashi shi? Muke tambaye ku. Kuka zo kuna muna kuwa, kuna cewa abin da muke faɗa ai ba ra'ayin shi'a bane, ai shi sharifi ne. A yau da ikon Allah zan gwada muku abin da nake faɗa. Matakin farko, ra'ayin shi'a ne. A yau duk wani rawani da ƙaryata wannan magana, shi wannan rawanin wanda ke kasance maƙaryaci ne. Ba ra'ayin Ismail Garba bane. Nayi kaɗan ni awa na ɗai. Na biyu, mu faɗa muku abinda kuke riko da shi na aƙida akan wa sharifi da haƙoƙin sharifai.
Ra'ayi ne kuke bi na sufaye, ba na iyalan gidan Annabi ba. Kafin nan, yayan uwana masu mutunci, domin in kawar wa al'umma shubuhan cewa 'yan Shi'a suna da alaƙa da sufaye, 'yan Shi'a ba su da wani abu tsakaninsu da sufaye, wai ɗan Shi'an London ne Ismail Garba adda wannan ra'ayi, ba ra'ayin malaman Shi'a ba ne. Ku raka ni mu je a wannan littafi mai suna Risalatul Isnai Ashariya fi Radd ala Sufiyya. Wannan littafi sunansa Risalatu Isnai Ashariya fi Radd ala Sufiyya, wanda ya rubuta shi Al'allama Shehu Al-Hurr Al'amili. Ya wallafa littafi musamman don raddi akan sufaye. Ba nan zancen yake ba. A lokacin da a dibajiya ɗi littafinsa a wajajen shafin takarda 14, domin in ni fara karatun a san ra'ayin ba nawa ba ne, maganan shi, maganan sufaye batattu ne, ra'ayin 'yan Shi'a ne. 'Yan siyasa ne na wannan zamanin ke ce muku ba haka ba ne, ra'ayin 'yan Shi'a London ne. Domin yanzu abin da ke faruwa, shi ɗan ɗariƙa, in ka san ɗan ɗariƙa na haƙiƙa na ƙwarai kamar Shehu Ɗan Anti, sai 'yan ɗariƙa na bogi na siyasa su ce a kai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Haka idan ka zama ɗan Shi'a mai bin A'immatul Athhar, sai 'yan Shi'a na bogi, 'yan siyasa, 'yan wahada sai su ce kai ɗan Shi'a London ne. To dan in tabbatar da dalili cewa ƙarya suke yi, ra'ayin maluman Shi'a da karɓa daga imaman Shi'a ya ginu ne akan cewa sufaye ɓatattu ne. Malam ya zo da wani jerin littattafani har ƙwara 18, har ƙwara 18. Yake cewa, kamar yadda yake cewa bayan zargin da a'imma suka yi mashi'a, ya ce wa qad sanifo fi raddi alaihim, abuwan ya bayan da raddin da a'imma suka yi sufaye, sai ce wa qad sanifu fi raddi alaihim, lalle maluma sun wallafa littattafai a kan raddi ga sufaye, kuma littattafanin ya ce masu yawa. Sai ke cewa akwai ar-raddu ala sufiya lil muhaqqiqi al-Qummi. Al-muhaqqiqi al-Qummi ya rubuta littafi mai suna ar-raddu ala sufiya, wanda yake cewa ni dai adda wannan ra'ayi, ya zo ya ƙaryata wannan magana, ya ce ba wannan littafi. Malam yake cewa akwai ar-raddu ala shi'a na Maula Ahmad bin Muhammad At-Tuni, akhul Maula Abdullahi At-Tuni sahibul Wafiya. Wannan malamin ya rubuta raddi, littafi sukutun na raddi akan sufaye. Na uku akwai Almaula Ismail bin Muhammad Husaini Almazandarani, ya rubuta littafi akan raddi akan sufaye. Akwai As-Sayyid Azam Ali Albankuri, ya rubuta littafi, ɗan Shi'a ne da rubuta littafi akan raddi akan sufaye. Akwai mai suna yake cewa sannan akwai Muhammad Rafi, ya rubuta littafi akan Shi'a, akan sufaye. Akwai littafin da aka fitar daga Hadiqatu Shi'a na Ardabili. A cikin littafin ya caccaki sufaye, an ka fitar da littafi na zargin sufiya a littafin wannan malami mai suna Hadiqatu Shi'a. Akwai Al'amir Muhammad Taqiyu Al-Kashmiri, akwai Al-Maula Hassan bin Muhammad Aliyu Yazdi, akwai Asayid Dalidar Al-Majaz min Sayyidina Bahar Ulum, akwai Alhaji Muhammad Radi Al-Qazwini, akwai Maula Muhammad Tahir bin Hussein Ashirazi An-Najfi Al-Qummi.
Akwai Ashehu Ali bin Miraza Fadlullah Almazandarani. Akwai As-Sayyid Muhammad Ali bin Muhammad Mu'min Tabatabai. Akwai littafi na Farisanci na As-Sayyid Fadil bin Sayyid Qadi Al-Hashimi. Akwai Sheikh Muhammad bin Muhammad Aliyu Al-Qatifi. Akwai Maula Mutahhar bin Muhammad Al-Miqdadi da Farisanci. Akwai littafin da Maula Fatahullah ya wallafa. Duk wayannan maluma, ya jama'a, sun wallafa littattafani, maluma ne na Shi'a da suka wallafa littattafani na sukan sufaye.